Faɗe-faɗe a cikin aure matsala ne. Wallahi dan sake ki, wallahi in kin ƙara, wallahi dan sake ki, duk wannan ba mafita ba ne. Ita mace ba a gyara ta da buɗe ido. Jama'a mun fahimta? In dai mace wa'azi bai mata ba, share ta ayi watsi da ita bai mata ba, a mata hukunci bai mata ba, kar ka ɗauka akwai abin. Ita mace ma idan ta gane kai irin mai saurin hawan ne, to yadda ka san diyari take da shi na gano abin da yake bata maka rai. Idan ka zo ka ce dan me na ce ki dawo ƙarfe 2 sai ƙarfe 3 ka gama bala'i, to ta yi kifin kenan. Duk ran da za ta kunsa ma bakin ciki sai kusan ƙarfe 6 sai ta dawo. To ba shi kenan ba, in ka kore ta ma da ka yi biko. Jama'a mun fahimta? To idan kana so ka yi maganin mace, in dai wani abu ka fahimci da gangan take yi, ka ce ta dawo 2 sai ta dawo 3, to ka share ta. Domin ta gama shiryo za ku zo ku yi bacin zuciya, sai ka bar abin ya wuce, za ta ce ha to me yake faruwa? To kaga ai ka bata ruwa. Eh haka ne, ta yi tsammanin za ka zo ka yi faɗa ko wani abu makamancinsa, sai ka share ta. Da daddare sai ta fara bacci, sai ka tashe ta ka ce mata wacce ki ji tsoron Allah, ba ni da sha'awan in dinga yin abun da zai dinga bata miki rai. Ba na hana ki zuwa ki kai wannan lokacin ba ne don ba ni so ki je ki gaida iyayenki ko ƴan uwanki, amma mu musulmai ne, muna da addini kuma muna da tsari. Bai kamata ke matar aure ki dinga kai lokaci kaza a lokaci kaza ko lokaci kaza a anguwa ba. Gidan da zaki jan nan ai ba sai ka mata bayani. In ta ce maka to kai haƙuri, in Allah yadda ba zan ƙara ba, sai ka nemi ko 200 sai ka bata, za ta gyara. Amma in ka zo ka hauta da faɗa kawai haka, to sai ta sake touching ɗinka nan gaba. Jama'a mun fahimta? To za ka yi zuciya ne? Za ka yi zuciya ne? Za ka yi zuciya ne da mace?